Littafin This World, kashi na 9, na Ummu Hairan. Jikinsa ne yayi sanyi, ya zare abarsa daga jikinta. A hankali ya koma ya kwanta shima saman kafet ɗin, yana shaƙar iska. Ya buɗe idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur a kanta. Ita ma shi take kallo, tana cin zuciya, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Duk da hawayen da yake idonsa, hakan bai hana shi sakar mata murmushi ba. Yace, "I love you, my life. Ki rayu da ni a kowane hali, ki zama sirrina don Allah. Babu abinda zan aikata don na cutar da ke, sai dai don sama wa rayuwarki haske. Nadi, ni na san abinda ke baki sani ba. Ina buƙatar komai nace miki kice min to kawai." Lumshe idonta tayi tana sauke ajiyar zuciya. Ta yunƙura zata miƙe, yayi saurin tashi ya ɗauke ta cak ya nufi ɗakin baccinta da ita, ya sauke ta a gado, ya nufi bathroom ya haɗa musu ruwan wanka. Ya fito ya ɗauke ta ya sa ta a ruwan, shima ya shiga. Da farko wankan suka fara da gaske, amma daga baya sai abun ya rikiɗe ya rinƙa tsotse ta da lashe ta. Ita dai bata iya hassala masa komai sai kallo da ido, shima lokaci zuwa lokaci. Har zuwa lokacin zuciyarta tana ga maganarsa da ta ɗazu, ta kasa samun haske, ta kasa samun sukuni. Jinsa take yi bambara-ƙwai. Mijinta yana farautar rayuwar mahaifinta kuma bai ji ko kunyarta ba, ya fito ya iya faɗa mata zai kashe mahaifinta. Wannan wace irin rayuwa ce mara fasalin kalla? Da wace irin ma'auni zata auna girman ƙaddararta, kuma a haka dole tayi masa biyayya? Jin shi ta sake yi a samanta yana ƙoƙarin buɗe ƙafarta. Buɗe idonta tayi da sauri ta zaro ido waje. Ya san hakan zata faru, shi kuma gashi in dai zai yi sex ɗaya baya gamsar da shi, in ma ya ƙyale ta to a wahale zai yini. Saboda haka ya kawar da kansa, ya murgina ta ta dawo saman, ya buɗe ƙafafunsa ya sa ta a tsakiya, ya saita kayansa waje guda, ya danna ta a hankali kuwa ta saki ƙara saboda gurin ya daɗe. Banda zafi babu abinda yake yi. A haka ya rinƙa up and down da ita, yana lumshe ido yana lashe leɓe yana sanya mata albarka. Nadi ta ɗorar da azaba ranar, dole ta sa ta shiga hankalinta da shi. Sun fi one hour a bathroom ɗin kafin wankan ya yiwu. Suka yi shi a wahalce, sai tattalinta yake yi suka fito. Da kansa ya shafa mata mai, ya taimaka mata ta sa kaya har ta kwanta, yace ta zo su fita su zaga gari. Ta so hutawa, amma a tsarin rayuwarta bata son ta sabar wa kanta da yi masa musu. Haka nan tayi rolling mayafin rigar suka fita. Ma'aruf komai ya gani sai ya juya ya ce mata, "Kina so sweet?" Girgiza masa kai take yi, murmushi kawai yake yi ya cigaba da tuƙin sa. Yinin ranar a waje suka yi sa, sai bayan isha'i suka koma gidansu. Ta zube a falon tana mayar da numfashi, shi kuma ya zauna yana matsa mata ƙafafunta yana rera mata waƙar jarumar mata. Duk da kasancewar bata da kuzari a jikinta, amma tayi masa dariya. Yace, "Yauwa, ko ke fa? Ina son zaki raka ni Enugu. Zamuyi sati 2 a can. Zamu wuce South Africa cikin satin nan, kinji matata?" Kawar da kai tayi, ya zagaya inda tayi da kanta. Hawaye yaga tana zubarwa, ya ɗago ta suka nufi ɗakin sa. Ya shiga toilet ya haɗa musu ruwan wanka. Ta so ƙin wankan, amma yanda ya kafe ya sa ta ta ƙyale shi. Ya wanke ta, suka fito suka sa kayan bacci suka kwanta. Shine yayi musu addu'a, ita kam bata aminta da addu'arsa ba, sai da ta sake wata sannan suka yi bacci. Cikin dare taji yana lalubar ta, tayi luf a tunaninta zai ƙyale ta, sai taji ashe aikin banza ne, ya cigaba da harkar sa. Dole haka nan ta biye masa suka raya daren. Baccin da ba su yi ba kenan. Yana zuba mata ruwansa ya rinƙa mimmiƙewa yana wani irin nishi. Daga ƙarshe ma gaba ɗaya ya ɗauke wuta, numfashinsa ya ɗauke. Ita kam ta ga tashin hankali wannan rana. Zaman dirshan tayi a gabansa tana rusar kuka, tunaninta mutuwa yayi. Ta ja abu ta rufe shi, ta fita falo ta rinƙa zagayawa tana kuka. Wannan wace irin rayuwa ce? Daga wannan sai wannan. Kawai taga falon yayi wani haske cikin ta yayi wani haske, wani siririn duhu a cikin hasken Ya nufi ƙofar ɗakin cikin hudar makulli ya ratsa ya shiga ɗakin. Tsoronta ta nunku, zubawa ƙofar idanu tayi, ƙirjinta na bugawa. Tana nan tsaye cikin razani ta bayanta taji ana wani irin gurnani ta bayanta. Ta juya da sauri, wata mace ce doguwa da bata iya ganin ƙarshen ta tsaye bayanta da jajayen kaya, bakinta sai aman wuta yake yi. Tayi baya a razane ba tare da ta ankara ba, bisa tsautsayi kawai ta faɗa saman center table. Take ya tarwatse, gabaki ɗaya jikinta ta yayyanke. Fitowa yayi ya tadda ta cikin jini male-male a sume. Ya iso da mugun gudu ya ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Miƙewa yayi ya ɗaga ta daga gurin ya komar da ita gefe, ya ɗauki ruwa ya yayyafa mata. Ta ja ajiyar zuciya, shima fasali ya ja, suka kalli juna ya ce, "Meye sanadi?" Numfashi ta sauke tana duba ciwukan da ta ji. Lamarin ya fara zartar ƙimar tunaninta, komai ta hargitsewa yake yi. A kasalance tace, "Komai yana zuwar min ba yanda na zace shi ba. Rayuwar tana yi min ƙunci. Wai yaushe zan samu haske a cikinta ne?" Yana kallon ta yana rausayar da kai yana murmushi ya ce, "Yake zuwar mana dai. Kije ki gyara jikinki, zan gyara gurin." Fara gyara gurin yayi daidai lokacin da ita kuma ta miƙe ta shiga ta haɗa ruwan ɗumi ta gyara jikinta. Da kanta ta zauna tayi dressing ɗin inda taji ciwo, ta koma ta kwanta. Zaman wannan gidan a gurinta da wahala, sai dai kawai don bata da yadda zata yi ne. Tana nan kwance bacci ya ɗauke ta. Bata san sanda ya fice a gidan ba sai yammaci da ta farka ta fahimci ita ɗaya ce a gidan. Ta ja numfashi ta tashi ta sake wanka ta shiga kicin. Duk yanda ta so ta sarrafa musu abin da za su ci ta kasa. Sai juyawa tayi ta koma falon ta zauna. A nan tayi magariba tayi isha'i. Tana zaman jiran shigowar sa har ta gaji ta miƙe ta shiga ɗakin ta ta kwanta, zuciyarta babu daɗi. Ƙarfe 2 ta farka, jikinta duk a mace. Ta miƙe da sauri tana ambaton sunan Allah ta fara duba ɗakin, bata ga Ma'aruf a kwance ba. Hakan ya tabbatar mata bai dawo ba. Haka nan ta miƙe ta fito falo ta nufi ɗakin sa ta buɗe, nan ma baya nan. Juyawa tayi ta nufi ɗakin ta, har ta kai ƙofar taji kamar an tsikare ta ta dawo. Ta nufi ƙofar falon ta kai hannu zata buɗe, sai kuma ta fasa. Ta tsaya jikin window tana facing ɗin part ɗin da Yaya Hadi take bata labari. Kamar abin almara ta ga Ma'aruf ya buɗe ya fito daga ciki da wasu mutane biyu, dukkan su fuskokin su a rufe suke, bata iya gane su ba. Fuskar Ma'aruf ce kawai a buɗe. Tana nan tsaye suka shiga motar su suka fice, shi kuma ya nufo cikin gidan. Turus yayi ganin ta tsaye a falon tana kaiwa da komawa. Ya ja jikinsa da sanyi ya ce, "Meye ya hana ki bacci?" Wani kallo ta watsa masa da ya sanya shi shan jinin jikinsa. Ya matso kusa da ita ya riƙo hannunta ya ce, "Kin tashi?" Fincikewa tayi tace, "Ina kaje a wannan tsohon daren? Me kaje yi wancan part ɗin?" Ɗaga mata hannu yayi ya ce, "Bana son tambaya ta rainin hankali. Ki shirya, a daren nan za mu bar gidan nan. Zaman ki a nan akwai risk." Ta buɗe baki zata yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Bana son surutu, kawai nace kije ki shirya ne." Shigewa yayi ɗaki ya barta tsaye shanye da baki. Ta kusa ɓata rabin awa a zaune kafin ta samu ƙwarin gwiwar takawa ta nufi ɗakin ta. Ta tarar da shi ya gama zuba kayansa a akwati, ya saɓo wata jaka a kafaɗarsa. Ya miƙe ya ce, tace, "Wai ina za mu ne Ma'aruf?" Harara ya kwaɗa mata ya ce, "Sai da ke zan yi." Jikinta ne yayi mugun sanyi tana ganin ya fita ta zara hijab ta bisa. Ya shiga mota ta bisa ya ja a guje ya fice daga gidan. Sun yi tafiya mai tsayin gaske har sai da suka fara fita daga gari sannan ya juyo ya dube ta ya ce, "Tafiya ce ta kama ni ta gaggawa. Cikin tafiyar da zan yi akwai nasara, so na san cewa akwai mutane mabambanta da suke farautar rayuwarki. Tabbas suka tabbatar da bana tare da ke za su bibiye ki. Wannan dalilin yasa zan kai ki ma'ajiya. Zaki zauna a gurin har zuwa lokacin da zan dawo." Duban shi tayi zata yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Don Allah bana son ƙorafi." Dole ta sa yin shiru tana tunanin wannan wani irin shiri ne. Da wannan taga sun yanke wa titi sun bi wata hanyar ɓurji, ta zaro ido tana kallon sa, shi kuwa ko a jikinsa, kawai gudu yake shararawa, nan ma tafiya ce ba ta wasa ba kafin taga ya koma ɗaukar wata hanyar. Sannan ta fara hango wani gida ƙwaya ɗaya tal a tsakiyar dajin. Tsoronta ya ninku, ta zuba masa ido, shi kam bai ma ko dube ta ba, yayi parking gaban wannan gida, ya buɗe ya fita, ya nufi ƙofar ya ƙwanƙwasa. Tana nan zaune tana kallon ikon Allah, taga an zo an buɗe masa ƙofar. Wani dattijo ne mai farin gemu ɗauke da casbaha a hannunsa. Rusunawa Ma'aruf yayi suka gaisa, bata ji meye suka ce ba taga sun nufo motar. Ya buɗe mata ya ce, "Fito." Haka nan ta fito jiki babu ƙwari ta gaishe da wannan dattijon. Ya amsa yana zuba mata ido ya ce, "Akwai miyagun iskokai a jikin baiwar Allah nan, amma kada ka damu, ka tafi duk inda zaka je cikin salama." Godiya yayi ya kama hannunta suka shiga cikin wani ɗaki. Dattijon ya buɗe musu suka shiga, ya soma kiran matarsa ta fito, ya ce mata, "Yau munyi baƙi." Sannu da zuwa tayi musu, ta nufi kicin ta ɗauko musu ruwa ta kawo musu, suka yi musu sallama suka tafi. A nan suka ƙarasa kwana, ita dai Nadiya bata yi bacci ba saboda tsoron da ta rinƙa ji. Da sassafe kuwa Ma'aruf yayi mata sallama tana kuka ya tafi. Tun daga ranar rayuwarta ta dawo wannan daji. Ita dai haka nan ba don tana jin daɗin ta ba, gashi ko waya wannan malamin ya hana ta riƙewa, sai dai idan Ma'aruf ɗin ya kira ya bata su gaisa. Ta sha tambayar ta yaushe zai dawo, sai ya ce mata sai komai ya daidaita. Takan yi kukanta ta gode Allah. Watanta ɗaya a gidan ta fara rashin lafiya. Malam Jibo shine ya duba ta tare da yi mata tambayoyi. Bayan ta basu amsa yayi murmushi ya ce, "Masha Allahu, da yardar Allah wannan sai ya taka ƙasa." Haka dai take rayuwarta wani iri. Abinda yafi komai bata mamaki, duk abinda ta nuna tana so a zamanta na wannan daji sai taga an kawo mata. Cikinta na da watanni 5 Ma'aruf ya kawo musu ziyara. Tun bayan da ya kawo ta shigowar dare yayi, ai kuwa tayi murna sosai na ganin sa, tunaninta tafiya za su yi. Sai da suka kwana 2 sannan yake ce mata mama tana gaishe ta, ya je gidan kafin ya zo nan. Ba haka ta so ba, ta so ya ce zai tafi da ita, da ma ta takura sai ya ce mata tayi haƙuri, har yanzu bai gama aikin da yake ba, idan ya gama da ransa da lafiyarsa da kansa zai dawo ya ɗauke ta, idan kuma ya mutu to tayi haƙuri, haka Allah ya tsara. Ga Malam Jibo nan ya san komai a kansa. Sosai jikinta yayi sanyi. Bayan ya tafi ta sanya wa Malam Jibo kuka tana tambayar sa ita ya faɗa mata wai waye Ma'aruf ne da take rayuwa da shi ba tare da ta san taƙamaimai waye shi ba. Jinjina kai Malam Jibo yayi, lamarin da girma, amma shi kansa ya daɗe yana saƙar warware mata wannan ƙulli, saboda tabbas rayuwar mijinta tana cikin hatsari. Faɗan da ya ɗauko ya fi ƙarfinsa, faɗa da manyan matsafa na Afirka dole sai da ƙarfin addu'a ya kuɓutar da shi. Daɗin daɗawa ita ma kullum cikin farautar ta suke, ikon Allah ne kawai yake kare su. Ya sha ji cikin dare mutane ko kuma an turo tsafaffun aljanu su zo su ɗauke ta da abinda ke cikinta, amma da ke kariyar ta Ubangiji ce basa ganin gidan. Wannan yasa suke rayuwa cikin sahalewar Ubangiji.